Akwai ɗayan Alkarmawi yake cewa idan ka yi mafarki ka ga ƙaton raƙumi, to manzon Allah ka gani. Idan ka yi mafarki ka ga ƙaton raƙumi, ya ce annabi ka gani. Man jarumi, bari ka ji yadda abin yake. Shi manzon Allah, wallahi duk duniya ba wadda ya isa annabi ya rikida a siffansa ko a mafarki. ‘Yan uwana, kun fahimta? Manzon Allah duk duniya ko a mafarki kaga sifar Sayyidina Abubakar, aka ce ma annabi ne ba annabi, domin Abubakar ya kasa annabi ya shiga sifarsa. An sai kun fahimta? Wato shi annabi shakundum ne, ba ta inda wallahi ko mala'ika annabi da zai fito. Barra ibn Azib yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi waj'an wa khalqa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyan fiska, shine mafi kyan diri da halitta. Wallahi duk duniya ba wanda ya isa annabi ya rikida a sifarsa, saboda shi ne shakundu. Shi annabi sai dai a ce Sayyidina Ali na kama da shi, to an ƙara ma Sayyidina Ali daraja. Sai a ce Nana Fatima tana kama da shi, an ƙara mata daraja. Sai a ce Hamza yana kama da shi. Duk ɗage wandunan mu da muke, ba muna so mu yi kama da shi bane? To shi kai ka kasa, shi kuma ya kwaikwaye ka yi kama da kai. Amma kun fahimta da kyau? Kun fahimta da kyau?